Biyo bayan tsige tsohon Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu mai murabus, ɗiyarsa ta fito a kafar sadarwa na zamani ta Twitter tana yin gargaɗi tare da kashedi ga masu jajanta musu, inji rahoton The Cables. Majiyar Legit.ng ta rawaito ɗiyar Malam Sunusi mai murabus, Yusra Sunusi, ta yi kira ga abokan hulɗarta a kafar sadarwa ta zamani ta Twitter da cewa su daina jajanta musu saboda ba mutuwa aka yi musu ba kuma ba su mutu ba. A ranar Litinin 9 ga watan Maris ne Sakataren Gwamnatin Jihar Kano, Usman Alhaji, ya sanar da amincewar Gwamnan Jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje, na tsige Malam Muhammadu Sanusi a matsayin Sarkin Kano. Kuma zuwa yanzu Gwamna Ganduje ya naɗa tsohon Sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sabon sarkin masarautar Kano bayan manyan fadawan masarautar masu naɗa sarki sun miƙa sunan Aminu. Sai dai ɗiyar sarki mai murabus ta bayyana ma abokanta a Twitter cewa ku daina turo min da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da wai muna muku jaje saboda ba mutuwa aka yi ba. Ta yaya ma ya zamo ni ne nake tausan abokaina, ina faɗa musu ku yi haƙuri, Allah ne ya so, insha Allah hakan ya fi alkhairi, ku saurare ni domin kuwa zan caje ku kuɗin tausan da nake muku, in ji ta. Sanin kowa ne dai musulmai na ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne a duk lokacin da wani musifa ta faɗa musu, wanda yake nufin daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. Jim kaɗan kafin a sanar da labarin tsige mahaifinta, Yusra ta rubuta a shafinta na Twitter cewa za ku iya dakatar da shi amma ba za ku iya dakatar da gaskiya ba. Mutumin da ya raine ni bai taɓa tsoron rasa kujerar sarauta saboda mutuncinsa ba. To uwa masu albarka, kun ji kalaman wato Yusra Sunusi Lamido Sunusi a yayin da ta watsa shi a shafinta na Twitter ga abokananta. Wato maimakon a taushe ta, ita ce ma take tausa ga abokanan nata, sannan kuma take kira gare su da su daina turo mata da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da kuma jajen da suke jajanta mata, domin ai ba mutuwa akai ba, idan da rai dai kuma har yanzu dai da akwai rabo, tunda dai ba wani abu ba ne ya samu mahaifinta. Wannan dai dambarwa da take ta faruwa wanda har ta kai ga matakin tsige sarkin, wanda a labarin da muke samu cewa mai martaba sarkin Kano yanzu haka yana wani ƙauye a jihar Nasarawa da ake kira ƙauyen Kolo a can jihar Nasarawa, yayin da aka saka shi a wani gida wanda ake tunanin wai a nan zai zauna da nufin kare rayuwarsa. Wanda dai baya ga haka dai mun ji lauyansa wato Barista San, wanda aka fi sani da Abubakar Mahmud, ya magantu cewa an ba da awa 24 domin a bawa sarkin 'yancinsa na zaɓar inda ya kamata ya zauna, kasancewar ya zaɓi ya tafi Lagos ne, amma jami'an tsaro musamman kwamishinan 'yan sanda wanda ya ce ba haka tsarin yake ba kuma ba umarnin da aka bayar ba kenan. To jama'a dai wannan al'amari akwai sarƙaƙiya a ciki wanda ba kowa zai iya fahimta ba, amma dai muna bin abun sannu a hankali domin gano haƙiƙanin abun, domin mu gane inda gizo yake saƙar akan wannan al'amari. Idan za ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ringa kawo muku rahoton kamar yadda muka same shi da zaran ya zo da ɗumi-ɗuminsa. Kar da ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da taskar al'umma ke ɗorawa. Sannan muna ƙara sanar da ku cewa akwai wato takwarar tashar mu guda ɗaya wacce aka fi sani da Taskar Jaruman Kannywood. Don Allah dukkan wanda yake da buƙatar samun labaran da suka shafi Kannywood Industry yakan iya shiga wajen searching ɗinsa na YouTube ya rubuta Taskar Jaruman Kannywood domin danna subscribe da ƙararrawar sanarwa domin sanin sabon tashar.